Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda ɗan dube-dube ya shiga yi a kicin, ya ji motsin ruwa. Ya shiga, a lokacin tana jikin famfo tana wanke kwaf ɗin da ta sha tea. Bayan ta ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ta jiyo da niyyar ajiye kwaf ɗin kawai ta ga mutum. Wani irin razanannen ƙara ta saki gami da wurgar da kwaf ɗin. Da sauri ya matso ta zai riƙe ta, Mami ta faɗo kicin ɗin a tsorace. "Lafiya Kabir? Mai ka mata?" Ta yi tambayar tana riƙo hannunta. Ya harari Dija da take ta muzurai. "Ba abin da na mata, Mami." Juyowa kawai ta yi ta gani. "Gaskiya Mami, yarinyar nan tana da psychiatric problem. Ya kamata a kai ta a bincike ta." Hannunta kawai Mami ta kama suka fita. Bayan su ya bi sai wurga mata harara yake yi, a ransa yana mamakin halin yarinyar nan. Sam ihunta baya mata wuya, yanzu ta tara mutane ba wani abu ba ne a wajenta. A falo Mami ta sake hannunta ta ce ta ɗauko mayafinta ta je wajen mota ta jira ta. Sai da ta je ta yi ma Iya sallama sannan ta fito. A tsaye ta zo ta sami Kabir yana jingine da bayansa da mota, yana harɗe da hannunsa a ƙirji. Ɗan nesa da shi kaɗan ta tsaya tana amsa waya. Zuba mata ido sosai yayi yana kallon yadda take lumshe ido, da alama tana jin daɗin maganar da take yi. Cikin taku na kamala da natsuwa Mami ta iso. Tun daga nesa da Dija ta hango ta, ta ajiye wayar ta nufo ta, ta karɓi jakan hannunta. Bayan Mami ta shiga sannan ta mata umarni da ta shiga gaba. Suna tafiya jifa-jifa Kabir yana yi ma Mami taɗi har suka iso. A ƙofar gidan ya yi fakin, Mami ta kalle shi, "Me yasa ka yi fakin a nan, ba za ka shiga ba?" Ya ɗan yi murmushi, "Mami, in ce yanzu za ki shiga ki fito," ya faɗa yana langaɓar da kai. Murmushi kawai ta yi suka shiga, Khadija tana gaba, Mami na biye da ita. A ƙofar falo Dija ta yi sallama wajen sau biyu, a na uku ne Bintalo ta amsa. Ta fito, tana buɗe ƙofar falon ta yi tozali da Dija. Ihun murna suka yi gaba ɗaya suka rungume junansu. Gefe Mami ta ja, zuciyarta cike da tausayin yaran da kuma tuhumar kanta na rashin kawo Khadija wurin ‘yar uwarta. Ta sani ba ƙaramin kawaici ta yi ba, daidai da rana ɗaya bata taɓa nuna alamun tana son ganin ‘yar uwarta ba. "Mami, ki shigo," muryar Bintalo ya katse mata tunani. Murmushi ta ta kalli Bintalo da take ta noƙewa saboda cikinta da ya ɗan fara tura riga. Ƙasa ta sake yi da kanta ta ce, "Bismillah Mami, ki shigo. Kin gama murnar ne Fatima? So kike ki karya min ƴa ko?" Ta faɗa tana kusawa ciki. Sai da ta zauna a kan kujera kafin Dija ta zauna a ƙasa dab da ita. Bintalo ta shiga bedroom ta sako hijabi. Sannan ta shiga kicin ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. A gefe Bintalo ta zauna cike da girmamawa ta gaida Mami. "Kuna lafiya ko Fatima?" "I, lafiya ƙalau." "To alhamdulillah. Kina waya da su babbanki ko?" "I, ɗazun ma muka gaisa." "To yayi. Inda wata matsala dai na gaya miki Fatima. Kar ki ji nauyin sanar da ni kowace iri ce kuwa. Ki ɗauke ni tamkar inna. Kin ji?" Bintalo ta gyaɗa kanta tana wasa da yatsunta. "Sannan shi zaman aure haƙuri ya fi yawa a cikinsa, kamar yadda nake gaya miki kullum. Ki bi mijinki sosai Fatima, duk da dai na san ke yarinya ce mai ladabi. To ki ƙara a kan na da. Ya makaranta dai, in ce ba wata matsala?" "Babu wani wallahi. Malam da kika haɗa ni da ita nan ma tana da kirki sosai, tana taimaka min akan karatuna." "Ayya, na san za ta yi, ai Hajiya Amina ba laifi." Mami ta kalli agogon da yake maƙale a hannunta sannan ta kalli Dija. "Ni zan tafi Khadija, ina da meeting. Sannan daga nan zan wuce gidan uncle ɗinku, zuwa yamma zan turo a ɗauke ki." "To Mami, ki gaida min da Umma da Sauda. Za su ji." Tana ƙoƙarin miƙewa Bintalo ta langabar da kai, "Mami, baki ci komai ba fa za ki tafi." "Sorry Fatima, sauri nake yi." Ta faɗa tana ɗaukar gorar ruwa ɗaya. Ta miƙa ma Dija, "Kai ma Kabir, na san shi da shan ruwa, na ga kuma bai ɗauko ba." "To," ta ce sannan ta ɗauka ta fita. Yana zaune a kan mota yana waya da Nafisa, a baya ya bata don haka sam bai ganta ba, har sai da ya gama. Daga bayansa ya ji muryarta a daƙile, "Likita, wai gashi," in ji Mami. Wurga ƙafansa kawai yake yi daga saman motar ba tare da ya juyo ba. Ta ɗan wuto gabansa ta miƙa masa. Zuba ma ƙirjinta ido yayi ba tare da ya karɓi ruwan ba. Cikin dakewa ya ce, "Ina mayafinki?"
Ɗan juyawa ta yi ta kalli ƙofar gidan, yana ciki. Ya miki kyau. Ya faɗa yana mai da kallonsa ga wayarsa. Ta turo bakinta, ba za ka sha ruwan ba ne in mayar? Ya haɗe rai, zo ki bani a baki. Ta karkace kai tana mishi wani kallo. An ce maka ni 'yar iska ce irin waccan banzan Nafisar? Wallahi ma ka jawo ma kanka, sai na faɗa wa mami abin da na ji yanzu ka faɗa a waya. Wai ku haɗu a Aroma Hotel ka ce ko? Cikin zafin nama ya ɗirko daga saman motar. Ai a 70 ta yarda gorar ruwan ta arce da gudu. A bakin gate suka yi karo da Mami. Mami tana shirin riƙe ta tai saurin komawa bayanta ta ɓuya tana leƙowa. Lafiya kuwa? Bintalo da ta yi rakiya ma Mami ta tambaya tana kallon Kebi da yake jingine da jikin mota. Hannunsa soke a cikin aljihunsa. Ba za ka taɓa cewa da shi Dija take wannan gudun ba. Mami ta matsa gefe tana kallon su, ta kalli Dija ta kalli Kabir. Ba don sanin hali ba da sai ta ce Dija ita kaɗai ta kwaso wannan gudun. Lafiya Khadija? In ji Mami. Turo baki tai, shi ne ai wai in ba shi ruwa a baki. Ɗan gajeren tsaki Mami ta ta wuce ta shiga mota. Bintalo ta ɗan harari Dija, murya ƙasa-ƙasa ta ce, mai hali dai baya fasawa, Allah ya shirye ki. Sannan ta ƙarasa bakin mota suka gaisa da Kabir ɗin a lokacin yana shirin tada motar. Ya Kabir, shi ne ka ƙi shigowa ko? Jiya fa iwar haka ina cikin gidankin nan mamata, ko kin manta? Jiya daban yau daban ai. Kar ki damu, yau da daddare zan zo in ɗauki aron mijinki ya min rakiya. Ya faɗa da zolaya. Dariya kawai ta yi ta kauce masa ya ja motar. Suna komawa ciki Bintalo ta kamo hannun Dija tana ƙare mata kallo ta riƙe haɓa. Dija, haka kika dawo? Wallahi banda na miki kyakkyawan sani ba zan gane ki ba. Kin gan ki kuwa? Dija kam da mamaki take kallon ta, yanzu har za ki ce min na canza Bintalo? To ni har yanzu kokwanto nake, anya kuwa ke ce? Kin yi ƙiba sosai, ga wani fari da kika ƙara. Bintalo, meye wannan a cikinki? Ta faɗa tana zaro ido gami da taɓa cikin. Bintalo ta bige hannunta tana dariya, ta shige bedroom. Jim kaɗan ta fito. Dija, wai in ji Honi yana gaishe ki. Zaro ido Dija ta yi, waye kuma Honi? Yaya Sani man. Jinjina kai ta yi, dama yana ciki shi ne ya likimo ya ƙi fitowa. Ya fita, waya muka yi na ce masa kin zo mana kwana, in ce kwana za ki yi mana. Cap, shi da ya ce ba a kwana a gidanku, ba abin da zai sa ni in kwana. Bintalo tana dariya ta ce, to sauko ki ci ko da fruit ne. Saukowa ta yi suka baje a wajen suna hira abin da ya wuce suna dariya. Can Dija ta ɗan yi shiru, Bintalo ta ce ya dai? Nan da nan hawaye suka fara zarya a fuskar Dija. Bintalo, baffana, ina son ganin baffana, wallahi ina son in koma gida. Shiru Bintalo ta yi a ranta tana tunani, ba ita kaɗai ba hatta su baffan in sun yi waya sukan nuna mamakinsu na yadda Dija ta yarda ta zauna tsawon wannan lokaci a wani gurin. Ta yi abin da ba wanda ya taɓa tunanin za ta yi. Bintalo ta nisa cikin son kawar da zancen ta ce, to idan kuma kika shiga ɗakinki na aure fa ya za ki yi? Rabuwa da su ai ya zamo miki dole. Tunda Allah ya halitto ki mace ba namiji ba. Ta sa hannu ta goge hawayenta tana kallon Bintalo. Ni ba zan yi aure a wani gari ba. Ga ni ga Baffa da Inna, kullum ina tunanin yanzu waye yake ɗebo ma baffana ruwa? Waye yake taya Inna aikin gida? Bintalo ta yi wani murmushi mai ciwo cike da tausayin iyayen nasu. Don irin tunanin da Dija take yi ita ma take yi, musamman yadda rayuwa ya canza mata. Tana cikin jin daɗi ga ababen more rayuwa kala-kala, ba ta da wata matsala. Rayuwa take yi irin wadda ba ta taɓa mafarkinsa ba. Allah kenan. Kullum tunaninta ina ma a ce iyayen nasu su ma haka suke. Ta ce Dija, ki kwantar da hankalinki. In dai wannan ne, ai dai dama ɗiban ruwan da aikin abincin duk dan muna nan ne yake yawa. Yanzun kuwa duk zai zo musu da sauƙi. Wallahi cikin ƙoshin lafiya suke, duk lokacin da muka yi waya sun dinga tambaya na in ce dai ba ma cikin wata matsala. Dija ta ce don Allah ki bani lambar Baffa kin ji? Bintalo ta yi shiru tana tunanin maganar da suka yi da Mami bayan ta kore ta da wayonta kai ma Kebi ruwa. Miƙo min wayan, gashi can a bayanki, in kira shi ku gaisa, kafin ki tafi zan baki lambar. Da sauri ta miƙo mata ta kalle ta, ki min alƙawarin ba za ki faɗa musu wani abun ba da zai ɓata musu rai ba. Kuma ki share fuskarki, ki daidaita muryarki, in ba haka ba ba zan kira ba. Mai hali baya fasawa, sai da ta ɗan harare ta ta murguɗa baki kafin ta ce, wai gaisawa kawai za mu yi? Tana kiran shi bugu ɗaya ya ɗauka. Jin muryar da bai yi tsammani ba ne ya sa shi sakin lallausan dariya, cikin farin ciki ya ce, uwata ta kaina.
Uwata ta fi ta kowa, uwata maganin kukana. Sai ta sauke ajiyan zuciya ta ce, Baffana, ina son in ganka. Baffa, kullum sai na yi mafarkinka. Za ki gan ni Dija na, in dai ina raye kina raye za mu ga juna da yardar Allah. Hajiya ta ce min in kin sake samun wani hutun a nan za ki yi mana, ki kwantar da hankalinki mamata, ki yi karatunki kin ji? To Baffa, ina innata? Innarki tana gida, ni ne na fita. Ka je ɗebo ruwa ne ko Baffa? Ko ita ce ta yi magana a raunace. Baffa ya yi dariya mai sauti, ki kwantar da hankalinki Dija, ba na ɗiban ruwa, ba na itace. Baffa, ina Jebuna? Ta faɗa cike da shauƙi. Ayya, Jebunki ai kullum ita ce take ɗebo mana ruwa. Iro kuma ya ɗebo mana itace. Kullum tana wajen innarki, tare suke aikin gida. Ba ta da magana sai naki. Cikin son aminiyar nata ta ce, in ka koma gida Baffa zan kira ka ka haɗa mu da ita. To Dijana, amma kin min laifi baki tambayi takwararki ba. Goggoji ita ma kullum tana maganar ki. Rufe ido ta yi kamar tana gabansu ta ce, ka yi haƙuri Baffa, wallahi na yi missing goggoji na sosai ba kaɗan ba. In mun yi magana da Jebu zan ce ta kai mata. Daga haka Bintalo ta karɓe wayan suka gaisa, daga bisani suka yi sallama. Ta kalli Dija da take ta murmushin farin ciki. Ki tashi mu shiga kicin, yau ke za ki mana abinci. Honi ya huta. Tsaki Dija ta ja daidai lokacin Sani ya shigo. Da murmushi yake kallon Dija. Yau Cardi Baby ce a gidan namu? Lallai yau muna da babbar baƙuwa. Ya faɗa yana zama a gefen Bintalo sannan ya kamo hannunta yana murzawa. Sweetie, yau baki har kunne ga ki ga Khadijanki. Rintse ido Dija ta yi a ranta tana tunani, dama haka aure yake, duk wanda ya sai ya zama ɗan iska. Khadija, yaya gida? Lafiya, ta amsa kanta na ƙasa. Dariya ya yi sannan ya miƙe, sweetie, bari in zo na ga wannan baƙauyiyar ƙauyancin nata. Ya motsa, ina zuwa yanzu. Yana fita Dija ta dalla ma Bintalo harara. Daidai lokacin maƙociyarta Aisha ta shigo. Da sallamarta ta zauna kusa da Dija tana kallon ta ce, Anty Fatima, wannan ce Khadijanki? Ita ce. Kai na ga kama amma dai ta fi ki kyau. Kai Aisha, ki duba da kyau dai. Ta fi ni kyau ko ta fi ni fari? A'a wallahi kyau ɗin ma ta fi ki. Ina son ki mai kyau, kusan kullum sai Anty Fatima ta bani labarin ki. Kullum ina Allah Allah in gan ki sai yau. Ya mutanen gidan? Lafiya ƙalau, tana gulma na dai ko? A sam wallahi tana dai bani labarin ki ne kawai. Aisha ta kalli Bintalo. Anty Fatima, kin ga jiya baki ganni ba ko? Wallahi sweetie na ne ya riƙe ni fir ya hana ni fitowa. Kin san jiya an yi ɗan sanyi bai fita ba, bai bar ni na fita ba. Wallahi ko abinci sai da na lallaɓa shi ya yi bacci. Na ɗora. Ai yana farkawa aka fara girki a gida. Ta ƙare magana tana miƙa mata hannu suka tafa. Nan fa hirar mata aure ya ɓarke a tsakaninsu. Sai da suka yi mai isarsu Anty Aisha ta miƙe. Bari in je in gama ayyukana, zan dawo in tafi da mai kyau gidana. Dija dai tana zaune a wajen kamar an dasa ta, ji take kamar ta nutse a wajen. Harara kuwa ta musu ba adadi. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta shige kicin. A nan Bintalo ta same ta har ta kunna gas tana fere doya tana dariya ta ce, "O Khadija mami, sakwara za a yi mana ne? Bari in dafa ma Honi indomi, mutumin ki ya kira shi wai za su leƙa kamfaninsa." Dija ta taɓe baki tana mita. Wallahi Bintalo kin shiga ukunki, daga zuwa birni kin zama 'yar iska? Ni kam ba ruwana, kin haɗu da wa'incan mutanen sun koya miki iskanci. Sai da ta ɗora ta kalle ta, ayya Dija, wannan matar abin Ayya Dija, wannan matar abin ki mata godiya ne. Zuwa na gidan nan kin san ba abin da na iya, ko abinci mai kyau ban iya ba. Haka take shigowa ta koya min komi da yanda zan yi amfani da komi. Hatta zama da mijin ma ba ƙaramin jihadi ta yi da ni ba. Ke wallahi ba ni da bakin mata godiya sai addu'a. Ta ɗauke ni tamkar 'yar uwarta. I daga nan kuma sai ta koya miki rashin kunya da maganar banza ko? Bata rufe baki ba sai ganin Sani ta yi ya shigo ta baya ya rungumo matarsa, sweetie, zan tafi fa, kin zo kin biye ma Khadija kin manta da ni. A'a Honi, gashi ma ya dafu. Ta juya a plate suka fita tare. Dija kan mutuwar tsaye ta yi, ta ja gefe tana jin su, har yanzu bata daina mamakin Bintalo ba. A ranta tana tunanin ina ma a ce a idon Inna da Baffa take irin wannan abin. Ta san da sun tsine mata an gama. Sai da yamma Mami ta dawo gida, lokacin Kabir da Habib suna zaune a farfajiyar gidan kusa da fat ɗinsa. Magana suke yi har Mami ta iso gurin ba su lura ba. Sai da ta ce sannunku kafin suka kalle ta.
Kabir ya ce, "Mami, wa ya dawo da ke? Ni da kaina na dawo." Ya ɗan zaro ido yana kallon motar. "Da kanki mami? Yanzu kuma muka yi waya baki ce min in zo in dawo da ke ba." A ai tun da ka ce min kai da Habib ne na ce to bari in bar ka ka yi. Danna ƙirji da kyau. Kabir yana dariya ya ce, "Mami, ashe Sauda ce amaryar. Ai da ma ba ku ɓoye mana wace ce matar ba." Habib ya ɗan lakaci Kabir yana masa ido. "Kin gani ko mami? Wai kar in faɗa munafukai. Dama suna soyayyansu a ɓoye. Iskanci ne kawai ya sa ba su nuna ba. Ina ga masu uncle sun gane ne ya sa suka haɗa." Mami ta yi dariya mai sauti ta ce, "Ashe shi ya sa suka yi shiru. ‘Yan bado har ana ta yabon su wai suna da ladabi ba su yi tawaye ba." Habib ya ƙasa da kansa yana dariya, "Allah mami ƙarya yake mun, ni ban san ta ba." "To Allah dai ya sanya alkhairi." Ta faɗa tana duba ID card ɗin da yake gabansu. Yawwa Kabir, ka je ka ɗauko min Khadija. Don Allah yanzun dare ya yi. Ta faɗa tana shigewa ciki. Dukkansu suka miƙe, Kabir ya ce, "Habib, mu je gidan Sani, daga nan ka raka ni wajen wancan fitinanniyar. Wai ita ma yau za ta dawo gidan nan. Jiya Daddy ya dawo. Ka manta ne? Tun ɗazu Abba na yake min waya zan je in ji. Wai ni yaushe ne auren ku ne kai da Nafisa?" Hararsa kawai yayi ya shige mota ya riga shi fita. Ƙwanƙwasa gate ɗin gidan yayi. Ya koma gefe ya tsaya, can Dija ta leƙo tana faɗin, "Waye?" Ganin Kabir ne ya sa ta fito tana kallon sa, "Wa kake nema?" Dogon tsaki ya ja, "In kin ga dama ki zo in mayar da ke, ina da abin yi." Jujjuya idon da ta yi sannan ta shiga, can kuma sai ga Bintalo. Bayan ta masa sannu da zuwa ta ce, "Yaya Kabir, na zaci za ta kwana ne, in ya so gobe sai mu zo tare. Ni fa mami ce ta aiko ni, duk ban san wannan ba. In za ta zo ta fito, ina da uzuri." "Ok, bari ta fito." Tana shiga Dija ta fito ta ɗan tsaya tana langaɓar da kai, "Ayya likita, da ka bari da safe sai mu dawo." Tsayawa ya yana bin bakinta da kallo duk ta inda ta motsa shi. Ya kalle ta. "In kin gama sai ki shigo mu tafi. Kar ki yarda ki ɓata min rai wallahi."